والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 3 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, 20 ga watan uku shekara ta 2018 miladiyya. قال الإمام أبو داود رحمه الله: حدثنا عبيد الله بن معاذ الأنبري قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن عباد بن شرحبيل قال: أصابتني سنة فدخلت حائطا من حيطان المدينة ففركت سنبلا فأكلت وحملت في ثوبي، فجاء صاحبه فضربني وأخذ ثوبي، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال له: ما علمت إذ كان جاهلا ولا أطعمت إذ كان جائعا، أو قال سابغا. وأمره فرد علي ثوبي وأعطاني وسقا أو نصف وسق من طعام.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kar mu shiga karatu, satin da ya wuce kamar ranar ta yau akwai dan wanku da muke tare da shi, sunansa Ahmad, ya yi mummunan haɗari yau wanda su mala Alkasim hawariyun suka masa sallah. Shi sa kullum muna ce da mu haɗuwa mu wannan ya zama haɗuwa ne na Allah, na yarda Allah. Kagin satin da ya wuce yana tare da mu, shi mai zo nan ya yi karatu. Jiya da dare na nan yadda malam Alkasim yake gaya ma da asuba da shi aka yi, amma ga shi yanzu yana cikin kabri da mummunan accident kuma. In ka ga motar nan ce bani adam ya fita ciki zaka yi mamaki. To wannan rayuwa mu haka yake, lallabai na cikin duhu. Abin da zai faru bayan tashi nan wala bam san shi ba, ko kafin wani bam da sanin sa. Shi sa kullum ana gan cewa mutum ya ringa kusanci da Allah, duk koyaushe ne Allah zai yarda ka. Shi Allah kuma baya hukunci shi abin da ya kama ka kai. Allah ya sa shekara 100 ka wuce kana ibada, amma ya kama ka kana wani abu ba daidai ba, to da wannan zai hukunci. Haka Allah yake. Ya Allah, Allah muna roƙonsa sunayensa kyawawa, ya gafarta ma wani bawa Allah, mai iyalinsa Allah ya kwanta masa hankali, da abokanansa su mala Alkasim da suke tare da shi da sauran al'umma baki ɗaya. Muna alhini abin da ya samu bawa Allah na Allah ya fi masa. Kuma ta mu ta zo, Allah ya kyauta mana ƙarshe mu. Jama'a a ringa neman koma ga Allah, koma ga Allah, koma ga Allah. Rayuwar nan haɗarin yana da yawa. Rayuwar nan sha'anin imani, ketin imani yana da wahala. A ringa fuskanta Allah, a ringa fuskanta Allah shine komai zai masu kyau wurin Allah. Allah ya samu dace. Allah ya fi masa. Imam Abu Dawud yake cewa حدثنا عبيد الله ابن معاذ الأنبري حدثنا أبي. Kaga shi Ubaidillah ya rawaito wajen babansa ne. Jama'a, yaran mu amana ne. A yi ƙoƙari, in ka ga mutum na ƙoƙari yaran isa masu makaranta da ake turancin tsiya, da aka yaran nan hijabi ina nan dan hijabi haka kamar wani hula, to iya wando nan sha biya 300,000 ko 500,000. Ba zancen salati, ba zancen Kur'ani, amana dan turancin na irin na kudu sha ta kashe kuɗi. Shi ke nan gama duniya ke. Ma dama za a kai su lissafa a dawo a yi elo elo a yi shi, a tambayi yara mai suke karanta Kur'ani, azkar safe, azkar yamma, ba za a yi ba. Mu mamaki ji yadda abun ya kai. Ya kamata masu dukiyanmu, musamman 'yan boko wanda sun samu dukiyan kuma sun san kiman ilimin addinin, don lokacinsu ana haɗa su addinin musulunci kwakwara islamiyya kuma da boko. Ana Shekaru 40 da ya wuce ko shekara 30 biyu ki a nan, talibi an ba shi kuɗi scholarship, a ba shi kuɗi abinci, a ci abinci da dare, ci abinci da rana, a ci da safe, a wanke masu kayan, a ba su scholarship. Da wannan kuɗi wani suka soki nauyin aikin haji. Su ne gwamnoni yanzu da jami'an tsaro da manya-manyan mutane. Karatun da suka yi kamar saraka aka masu. Za a gan su ko guga ake yi da jami'a shekaru 30 ko 40 da ya wuce, ka je jami'a talibi masa guga ake yi, a masa wanke, a masa guga, ba su abinci. Su ne manya yanzu. Amma dubai ya mutanen a zubai a cici. Akwai wani kyamaran da aka ɗauka na sabon gari yadda yara suke yan ƙwaya suke kwana a kan bola. Ai bai kamata hukuma ya bari wannan abu a yada shi ba. Eh, wannan bai kamata hukuma da jami'an tsaro a ɗauka wannan a ce nan Kano ne da bola yadda ake yi. A dan rufa mana shiri, ko yana da nasa, ko yana da nasa, ko yana da nasa. Waɗannan yara ya kamata a rufe mana shiri masu da'awa sai inda za a yi. Amma nuna duniyan haka muke, ana rena mu a waje, ana rena mu a waje da wannan siffa, ana rena mu a waje, ana ɗaukar mu ba bani adam ba ne. Muna sojiya wata rana na kama gida, muna nan, mai gidan da ya bani gidan na kasa yana sama. Shi ya ce, ya Abdulwahab, muna da safara a garinku a can, ina yake kwana ne? An ce a kan bishiya kuke. Na ce wajen da muke a kan bishiya na shi ma safara a can shi ma yake. Ce ya shof ba zai yi ba. Na ce ai ba zai yi ba, da ku don mai kuka kawo mana shi? Shi ma kan bishiya yake. Saboda me? Duk abin da za a nuna duniya na Afirka, in ma ka gan yaro cikinsa ya kumbura, kuda yana bakinsa, ana bara, ana kwana abin nan, ana nuna turawa da larabawa cewa mu Afirka da muna nan har yanzu ba mutane ba ne. Ba za a nuna wani wurare na kirki ba. Kuma ba wannan abu ne 'yan jaridunmu. 'Yan jaridunmu suke so kana suna gan sun waye kenan, suna kasan Turai suna aiki. Sha a zubar da mutunci kasansu. Me za ka doki yaro yana kan bola, ina kan bola, ina shan kwayan, a doke shi kuma masa interview. Me kake so a yi? Ka nemo arajiwa, a nemo shawar manya ce a gyara. Ba fayyace mutane haka al'umma a yaye musu rara. Shi san ka shiga duniya kallon ka ake kada dabba duk da kuke. Ka gani yaro ne ina ruwaito a jisa wajen babansa. Ku kuma kullum kasuwa kuke. Yanzu wani ke dawo da kasuwa, she biya kuɗin makaranta mai tsada 300,000 a ji a yi turanci. Amma islamiyya ya ce a yi don Allah. Ka ga malami da kansa faso da kafa da baki duk faso yake. To ya za a yi karatu inda malami bakinsa ya fashe, kafansa ya fashe, kwandar zai shiga ciki, ka ce yi don Allah. Yanzu zai samu su ya biya ma yayanka karatu. Yadda kake biyan turancin, ka biya malamin ma haka don isamu dama, isamu dama koya ma yayanka. Qur'ani shine gatan mu duniya da lahira. Hadisi shine gatan mu da fiqh yanda za mu gane addinin mu. Kun bare yaran mu, ka ga mutum shi ke ce Ubaidillah ya ce haddathana abi, baba na ya zantar mu. Wani yana na baya zama da yayansa ma. Yanzu ya tafi kasuwan zai zo ina ta neman kuɗin wuri janjan. Idan kuma yaran sun yi bacci, a waye gari yaran sun yi karatu ba su yi karatu ba, ci gyara ba abin da ya dame shi. Mata sun rena shi, in gyaraban ya fito shi a gaya masa. Yaran sun ce eh an ci shi a ɓoye takardan. An gan shi wani sususu ne, ba ma za a nuna masa gyaraba amma. Karatu a tashi a yi shi, karatu shi ke bambanta mu da dabba. Cewa hadasana abi, hadasana Shuba, an Abi Bishir, an Ubaidillah ibn Shurahbil, kala sabatini sana, yunwa kenan shi Abad ibn Shurahbil ya ce an zaba ya shame nan yunwa sana, a nan bai na cikin sana abin na shekara ba ne, a'a, shekaran da bala'in yunwa ya kama gida na bana iya ci, bana samu, ina talauci shine sana nan. Akwai shekaran da na nema ban samu ba, na nema ban samu ba, ina cikin wani hali. Fa dakhaltu ha'ita min hitan Madina, shi na shiga gonakin Madina, shi ma mutum Madina ne.
Amma ya duba yamma babu, gabas babu, ya nemi kasuwan babu, yunwa yake jinsa. Shi na asabatin sana, wahala, talauci, faka, an zaba talauci. Shi yasa na shiga wani gona, ha ita nan karku ce kan gona, amma gona ne na dabino daga cikin gonakin Madina. Fa faraktu sumbula, shi na farke zangarniya dabino. Shi ne fa faraktu, na yage zangarniya a cikin wannan dabino wanda ya nuna. Fa akaltu, shi na ci. Wa hammatu fi thawbi, shi na doki sauran a cikin rigana zan fita. Fa ja'a sahibu, zan fita kenan na hadu da mai shi. Fa darabani, shi mun dukan tsiya. Wa ahadha thawbi, shi ƙwace riga na nuna. To abin da na yi kenan, talauci ne. Ya je ya nema babu, ya ji nan ya samu, shi shiga gona mutane ba tare da izinin su ba. Fataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi je wajen manzala wanda aka duka aka kwaci kayanunsa. Fa kala lahu, shi ya korma manzala wannan magana. Shi manzala ya kira mai gonan, ya ce ma allamta izkana jahila, da kafin ka dake shi ka fahimta da shi, ka nuna masa ilimi cewa ba haka ake yi ba, inda yana so ya ci ya zo ya nemo izini. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin ka daka ka kwaci hannunsa, ma alamta ba ka nuna masa ba izkana jahili, inda jahili ne ya zo ya shiga gonan ba tare da izini ba, ce kai zo nan, ba haka ake yi ba. Gonan baka da shi ka zo ka gaya nemi in baka, amma ha kawai ka sai ka shiga ba daidai ba ne. Wala at'amtahu idza kana ja'iya, kuma baka ce da shi in dai yunwa ne ya shiga da shi, to me ka yi kenan? Ka daka, jahili ne, yunwa yake ji, ka kore shi ka daka, to me ka yi? Au ka sagiba ne, sagiba shine yunwa a tare da wahala. Wa amara farada alaihi thawb, shi manzo Allah ya ce to mai masa ligansa. Wa atani waskan, shi manzo Allah ya bani uski, uski ɗaya kwano 60 kenan. Shi manzo Allah ya ce a doki uski dabino kwano 60, ya ce a ɗauko ba fakirin nan. Aw nisfu ko kuwa rabinsa min at-ta'am. Ku duba harkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko ya nuna wannan mutum da ya shiga wannan halin, farko a koya masa ilimi, ba dalilin da zai sa isa ta kayan mutane. A fara nuna masa kuskure yi, a koya masa hankali, a koya masa ilimi, amma dukan tsayan da aka masa bai kamata ba. Bayan an sanar da shi, shi manzo Allah ya bashi abinci fiye da abin da ya je ya sata. Dan haka sahabbai suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'amalan kawai ya ji wahala, an bincika an ga wahala yake ciki. Wannan shine rayuwa. Allah ya sai mu gansu ranar tashin kiyama. Nan kaga shi inda barawo ne daga gaske ba zai je wajen manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya kai shi gonan yunwa ne baya gani ma. Saboda ka zai kai kara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce an samu irin wannan wanda ya kaga ya shiga gonan ina cikin yunwa ya kama ka ci, ba haka ake ba. In kana jin yunwa ka je ka gaya mai shi ibaka. Sai manzo Allah ya ce mai gonan kai baka fahimta da shi ba, kuma baka ce da shi wahalan da yake ciki ba. Shi ya ce a mayar masa kayansa. Malam yunwa ba kyau, wahala ba kyau. Shi sai bin Taimiyya yana wasafa kuɗi kamar ban daki ne. Ya ce ba yadda za a yi, yadda kake gan zaka shiga ban daki fusariya ma kam ko bayan gida ka shiga ban daki. Ya ce bukatan kuɗi kuma haka yake. In bukatan kuɗi ya tashi dole ka nemi shi, musamman kana da iyali. Yanzu wani ku yana nan da lokacin malaria na an tafi da yaron asibiti, an je an rubuta za a yi allura. Alluran kuma ba ruwansu koyaushe 3,000 5,000. Kai gida tun da ka tashi baka da ko naira ɗaya. Ka duba gabas arewa yamma babu. To ai wannan lokacin shiga ban daki da kuɗin duk dai suke a yanzu. Bayan man kana jin fisarin ma an kawo maka wannan rubutun shi ga fisarin ya bace. Musamman da Allah ya gyarabe ka ta wasu cikin mace. Ga shi an rubuta yaro yana ta kuka yana suma.
Te na zaka tafi. Saboda kar mutum yi zuciya, mutuwan zuciya, ka tashi kana nema ko ciyawa ne ka ringa sayarwa, ka ajiye kuɗin da zaka kula da iyali. Maula ba kyau yan wa karo ne fake da maula da mutuwan zuciya da son banza maho, shi kullum a cikin maula yake. Ko ciyawa ne ka doko ka ringa sama sarakunan nan, ka samu kuɗi ka ajiye, shi ka gani lafiya kake, ba wanda zai tunkare ka, kana da izza. Allah ya samu dace. Wannan hadisin Nasa'i ya rawaito shi da Ibn Majah, hadisi sahihi ne. Allah ya samu dace. Na'am.
نعم. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي بشر قال سمعت عباد بن شرحبيل رجلا من بني غبرة بمعناه.
Ci gaba na ba flata ne.
باب من قال إنه يأكل مما سقط. قال حدثنا عثمان وأبو بكر بن أبي شيبة، وهذا لفظ أبي بكر. أم معتمر بن سليمان قال سمعت ابن أبي حكم الغفاري
Gifari.
يقول حدثني جدتي عن عم أبي رافع بن عمرو الغفاري قال كنت غلاما أرمي نخل الأنصار، فأتي بي النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا غلام لم ترمي النخلة؟ قال آكل. قال فلا ترمي النخلة وكل مما يسقط في أسلافها. ثم مسح رأسه فقال اللهم أشبع بطنه.
Wancan hadisin Muhammad bin Bashar ta'kidi ne, ina zuwa sanadin ya ƙarfafa wancan hadisin da muka ce Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito shi. Hadisin da muka yi shi mustala hadis, akwai hanyoyin da shi Abu Dawud yake da shi, shi ya ƙarfafa hadisin da ya wuce can. Shi sana ce ba wani hadisi a kansa, ba wani ƙarfafa wancan isnadin da aka yi na biyu ne. Shi ke cewa kala samitu Abbad ibn Shurahibin rajulan minna min bani Gubra bi ma'anahu. An samu wani mutum kuma da ya kawo wani hadisin wanda ya ruwaito wajen Shurahibin, wannan Abbad ibn Shurahibin yanda daidai da wannan hadisin. Ina sai nuna ma hanyoyin daban-daban da suke ƙarfafa wannan hadisin da Ibn Majah da Imam Nasai ya ruwaito shi, wanda malamai sun inganta shi. Shi to ban da wannan kuma babu man kala innahu ya'kul mimma sakat. Mutum na jin yunwa shi ya samu amfanin gona, amma ba dalilin da zai sinka, amma wanda ya fada zai iya ci. Kana wucewa yunwa kake ci, mai gonan baya nan, to shin ka sinki ka ci ko kuwa wanda ya faɗi kana da dama ka ci? Akwai bambanci. Wanda ya fada ka ci daban da wanda kuma zaka doki abin na igiya ka sinko ka ci. Shi yake cewa hadasana Usman wa Abubakar ibn Abi Shayba. Waɗannan Abubakar da Usman duk ‘ya'yan Ibn Abi Shayba ne, manyan malamai ne. Wa hadha lafz Abi Bakr, amma lafzin ba na Usman ba, na Abi Bakr ne. An Mu'tamir bin Suleiman kala samitu Ibn Abi Hakam, ku gyala Ibn Abi Hakam a kansa al-Ghifari, ku gyala kan Ibn Abi Hakam al-Ghifari ya kore yake cewa hadasatani jaddati, ya ce kakana mace ta dan samun an ammi Abi Rafi ibn Amr wal Gifari kala kuntu gulaman, ya ce na kasance yaro ne shi Rafi ibn Abi Amr kenan. Armi nakhala, in kan fito cikin gonakin Madina shin jefo dutse zubon dabino na mutanen Madina shinci shaka kama ni. Fa uciya bi Nabi sallallahu alaihi wasallam, shaka zo da ni a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ya fa qala shi manzo Allah ce ya gulam lima tarmi nakhal, don me kake jefo itatuwa kan ƴaƴan dabino mutane? Qala aqul, don ci yunwa nake ji. Qal fala tarmi nakhal, karkai wa kul mimma yaskut, ka ci abin da ya fado fi asfalha bayansa a kasa. Suma masa rasahu, shi manzo Allah ya shafe kan yaron, ce Allahumma ashba batni, Allah ka ce da shi, ka bashi abin da zai ci sha.
Wannan hadisi isnadinsa da'ifi ne, amma ma'anarsa sahihi ne, saboda akwai cikin isnadi. Shi sa Tirmidhi ya ce hadisi hasan garib a sahih, ya hada mana irin abun nasa, shi wanda yake da hankali zai gane. Ya ce hadisi hasan mun ji kuma garib, garib kuma ya ce sahih. To kun san me muka karanta musala hadisi a can. To amma manyan malamai kamar su malam Albani suna cewa shi Hakam ibn Habi Hakam la yakadu ya arfu, shi ba san shi ba, da kakan nasa ba san su ba, jahala ce. To amma ka duba macin hadisin, hadisin sahihi dai nan amanansa sahihi ne. Allah ya sa mu dace. Ina nuna cewa mutum yana cikin wahala, ya abu ya fada sun ci, zai iya ci inda ya gurgudu, amma ba zai kwashe ya tafi da su ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
نعم. نعم.
Na'am.
Ya faɗi Tirmidhi kuma cewa wai ruwaya wasu suka rawaito wannan wanda ka faɗa wannan hadisin, wannan.
Wani na me? Na Tirmizi? A Tirmizi ne Ibn Majah suka rawaito shi. Tirmizi Ibn Majah suka rawaito shi. Eh. Sa Tirmizi ya ce hadisi hasan garib sahih. Na'am.
باب في من قال لا يحلب. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يحلبن أحد ماشية أحد بغير إذنه، أيحب أحدكم أن تؤتى مشربته فتكسر خزانته فينتفل طعامه، فإنما تخزن له دروع مواشيهم أطعمتهم، فلا يحلبن أحد ماشية أحد إلا بإذنه.
Ta an gama zancen 'ya'yan bishiya, sha koma kuma dabbobi masu nono. Shi mutum yana jin yunwa, ka wuce gargen shanu ko rakuma ko ƙananan dabbobi, yunwa kake ji. Shi kenan su wanda kana jin yunwa kawai ka kama ka tace nono ka sha ka tafi, tun da kai ne sarakuna nono. Eh, sarakuna mai jin yunwa. Kamar yadda an fara yunwa ko bara wancan ne, shi ka gan wani ya shiga wajen da ake nika gari, shi je kwashi kayan gari mutane. Sha je raji an ce yan yunwan ya kai wanda cijo ya je ya kwashe garin mutane, sha gaya masa ya ce wai shi ya ike jin yunwa. To kana jin yunwa, in ka kwashi garin wanda shi ya kawo shi ma da iyali shi ici mai a rashin hankali ne. Kai ka kwanta a gidanka, da ka shiga sabon gari ko da ƙarfin siya ne zaka ɗauki wani abu ka samu abin da ko garin rogo ne, amma kana kwance shi ka je ka kwashe gari dan wanka, ba ka san da yake ba, shi ka zo wai ne kai ne basaraken fakirai, shi ka kwashe garin mutane, shi ka je kana fara rajo, eh talauci ke damuna. To ka kwashe na dan wanka nasa, kai ka je ka ci, ka kana da ƴaƴa da mace, shi me yake da shi gidan? Shi ba matan ne yara a gidansa ba ne. Duk wannan mutuwan zuciya ne, ba wani dalili a kai. Ka je ka nemo naka mana. In kana saka ci ka tashi da safen ka san baka da shi, shiga can sabon gari, ka je duk abin da ake ɗauka ka taimaka. Duk masu kuɗin ko da ba wani suna zagin ka, daga baya za a sallame ka 200 dai ka so garin kwaki. Amma kana kwance a ɗakin ka, ba abin da kake kwance kake, ka zo ka sata kayan mutane a wajen nika ka ce wai har ka je rajo kana wai ba dama ne. Wannan ma fikewa ne na bara. Ina fada haka na ce bashi da shi don a tattara masa sadaka. Duk mutuwan zuciya ne. Allah ya kiyaye. Yake cewa hadasana Abdullahi ibn Maslama an Malik an Nafi ana Abdullahi Ibn Umar. Silsila hadis ne wanda wannan silsilan ana ji da shi. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal la yahlibanna ahadun mashiyata ahadi bi ghairi izni. Kar ɗaya daga cikin ku itace nono daga cikin dabbobin yan wansa ba tare da izininsa ba. Kowane irin yunwa kake ji, kar ka yi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayuhibu ada daga cikin ku yana so an yi wuta mashrabatu, ije abin da mutum ya tattara abun shansa, fatuksar hezanatu, ashe karya wannan abun da ya tattara isha, abun da ya tattara shi na nono, fahimtashar ta'amu, shi duk abinci zubar don idiba nasa. Ya ci fa ina ma tahzunu lahum Duro ya ce daidai ke yadda ba za ka shiga cikin gidan mutum abin da ya tara abin shansa ko abincinsa ka karya shi, ka doki wani abu a ciki, yadda ya kasance haram. Haka ne wanda ka gan dabbobinsu sun ki tace nonon ne domin nonon itaru su masu sha, don me za ka zo ka tace nonon a ciki ka sha?